Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan zargi da ake wa masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ba sabon abu ba ne. Cewa wai ɗabi'ar neman jinsi ta hanyar saɓawa Allah abin ya yawaita a cikin masana'antar. Sai dai kuma har kullum su 'yan cikin masana'antar faɗi suke cewa su masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa ne, inda kullum suke ƙaryata wancan mummunan zargi da ake ɗora musu.
Gaskiya soyayyar ki ta shiga rai.
To ala kulli halin, ita dai wannan ɗabi'a ta cewa wai mace ta nemi 'yar uwarta mace su yi fasikanci, ko kuma namiji ya nemi ɗan uwansa namiji su yi fasikanci, ba ƙaramar mummunar ɗabi'a ba ce, wanda babu wani mutum na ƙwarai a duniya da yake farin ciki da wannan ɗabi'a. To yanzu dai lalacewar ma har ta kai cewa idan namiji ya nemi mace ya fasikanci da ita, wasu ba sa kallon hakan a matsayin laifi, wai tunda dai ba namiji ɗan uwansa ya nema ba.
Soyayya jigon rayuwa ce.
Duk da cewa ita fa zina saboda tsabar girman laifinta, Allah subhanahu wata'ala ba cewa ya kada a aikata ta ba, Allah cewa ya kada ma a kusance ta. Kenan idan ma ka kusance ta ka saba wa Allah, balle kuma a kai ga aikatawa. Wa iyazu billah.
Kanta yanzu da na ce.
Amma a wannan zamani, wai zinar dai ita ce ta zama ado a gurin wasu. Abin da suke ɗauka a matsayin saɓon Allah shine mace ta nemi ‘yar uwarta mace ko kuma namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Lallai wannan shine ƙarshen duniya. To a nan dai wata baiwar Allah wadda ita ma ga ta nan ga ta nan dai, ta fito ta yi wata fallasa akan 'yan cikin masana'antar Kannywood akan zargin da aka daɗe ana musu na neman jinsi domin yin fasikanci. Bari kuma ku ji abin da take faɗa.
To ai akwai yanzu maza masu neman maza. Maza ne, amma kuma suna neman maza 'yan uwansu, ko ƙarya ne?
Gaskiya ne. Ko a TikTok na ga wani celebrity. A da kiyaye.
Asiri 'yan Nigerian movie industry yana nan yana ta tonuwa. Masu yin lesbian da masu yin gay, duka asirin su na nan yana ta tonuwa. To ba mu san 'yan Kannywood Hausa film industry masu neman juna, mata masu lesbian na cikin industry, na cikin Kannywood industry, da kuma masu neman maza 'yan uwansu a cikin Kannywood industry. Wani ya ce idan har ya ji akwai mai gay, maza namiji mai neman namiji ɗan uwansa a anguwan da yake, zai bar anguwa din. But wait o, meye ne abin daɗi a?
Kar ki ma magana.
Meye ne abin daɗi a wai a ce kina mace, kina neman mace 'yar uwanki? Allah, and they no dey even, as in, they are not even ashamed o. Wai mace ta dinga cin mace 'yar uwarta. Ina kuke samun buran da kuke cin juna? No dey laugh. Na talk I dey talk and I dey talk wetin I wan talk. To be frank with each other, duk macen da take lesbian, it's very hard ta daina. Same thing with gay. Akwai wani bidiyon da na gani is going viral a social media. Da shike ka san ba a posting nudity a Facebook, Instagram, Twitter. Amma kaga in WhatsApp status ne za ka iya gani. Wani gaye ne ya tara ƙananan yara a cikin ɗaki. What did the government do about that? What did they do about that? A ce ƙatoton gardi ya tara yara suna shan mishi. Ya tara yara yana koya musu irin wannan abun. And the video is going viral. What did they do about it? Nothing. Dan ba yaranku ba ne? Dan ba yaranku ba? Wannan abun ya kamata gwamnati ta yi maganin shi. Don dole kuma an nuna fuskansu a video din. They were showing their faces. In an ce su fuskansu bai fita da kyau ba, fuskan yara din da suka sassaka a gaban su, yaran na shashsha musu, fuskansu ya fita. What did they do about it? Nothing. A ce kana ƙatoton gardi saboda Allah ya tsine maka baka san me kake yi ba. In ka sai ka zo ka tara yaran mutane ka fara koya musu iskanci da buro uba.
Su dinga sha maka gaba. Idan kana son, ka san kai dama shine abin da ka fi jin daɗi a rayuwarka duk lokacin da kake so ka yi jima'i. What did you supposed to do? Ka nemi budurwa. Idan har tana son ka, she will do everything for you. Not for you to go and be spoiling people children. Da ana magana ne akan lesbian, lesbian. Yes, I know. Lesbian sun yi yawa. Amma yanzu dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ne ta mai kaya. 19, okay, 99 days for the thief, one day for the owner. Asirin nan in Allah ce zai tona, excuse me, Allah ce zai tona maka asiri, wallahi sai asirinka ya tono. Kina ƙatuwa da ke da girmanki da kominki, sai ki je wai ke kina lesbian, ku dinga tsotson maju. Okay, idan ke a rayuwanki kin san cewa sucking ne weak point naki. Akwai mazan da they can romance, as in they can make love to you, they can romance you very well the way you want. Okay, is it a crime if you are dating somebody or he's your husband and in kun zo yin jima'i yana romancing ɗinki ko kuma yana having sex da ke, baya miki yanda kike so, and you think sai ki dinga jin kunyan gaya mishi? Abin da fa ke kike so kenan, ke za ki mishi abin da yake so, amma ke sai ki dinga ɓoye naki, ba za ki gaya mishi cewa ga abin da kike son ya miki dan ki ji daɗi ba. Ai in daɗi kuke so ku ji, sai ku ji daɗin dukan ku biyu. Ko? Idan baya kai miki yanda kike so, baya miki yanda kike so, come out and tell him. Beside, daga ke sai shi ne. Ba wani ko kuma bango na magana ne. To, balantana a ce akwai third party. Kina nan da ke da saurayinki, kina ji yana ta moaning, yana ta, kina ta jin amma kuma sai ki zo ke ki ga wai baya kai miki. If you want a guy, that lesbianism, you are not giving birth. Kina just ɓata rayuwanki ne. And yana kawo body odor, yana kawo infection. Okay, fine. Idan kin ce ke mata ne kina so, ko kuma kina jin namiji baya kai miki inda kike so, sai dai mace ta miki abin da zaki ji daɗi. Ai, you should talk to your man. If you truly want to be a woman, talk to your man. Duk macen fa da kika ga tana lesbian, na rantse da Allah ne ina ɗaukan ta a matsayin bata kai mace ba. Saboda duk macen da ta cika mace tana buƙatar namiji a rayuwanta. Ba mutum ya zauna yana wawanci ba. Kina mace da girmanki da matsayinki da kyanki da kominki, sai ki zo wai mata ne. For what reason? And yanzu abun ma har da matan aure. Za ka ga mata da aurenta, namiji ya shirya ya je kasuwa, ya je neman musu na abinci. Za ka samu ta ji ta kira ƙawarta ta zo mata gida. An yi wani case ina nan ina gani. Mijin was always going out, you come back and meet her with her friends. One day ranar da Allah ya tashi tona mata asiri, ya dawo gida unexpected, ya kama su. They were doing the lesbian. Same thing with my friend sister. Aurenta saura 2 weeks that her friends are coming from Lagos to help her shirye-shiryen aure fa. Shi ne ma je ɗauke su a park, ya kawo su gida. Yana tafiya sai an ce mishi je kawo wasu takardu. He's coming back, ya dawo. He was even thinking that is the friend that brought her boyfriend when he went out. That maybe she called her boyfriend and told him that she's around, she's in the States. So that was how he caught them. A banza aure ya mutu. To wa zai yarda ya auri irin wannan abu?
Babu.
In ke kika haihu kika ji yaranki mata suke bi. In ke kika haifi yaran kika ji mata suke bi, suna ci. Will you be happy? So stop that nonsense. Be yourself. You are a woman, you need a man in your life, not a woman. If you are a man, you need a woman in your life, not man. If you are a man, how can you go?
Yeah.
If you are a man, you need a woman in your life. If you are a woman, you need a man in your life.
That is it. Kace muna sahur?
Sahur muke.
Bismillah ga mai kwaɗayi. Ƙarfe 1:30.
Wallahi.
Yayi wallahi, dare yayi. Mu je mu kwanta. Amma sai na sha shisha.
Da gaske? Cikin daren nan?
In Allah ya yarda.
In Allah ya yarda.
Allah must sit down because I know that I will soon be done with the food. Help me stop the video.